Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 15. Tausayin Mustapha ya kama shi, nan take ya ji zazzafar ƙaunarsa ta kama shi. Saboda haka kawai sai ya ɗauki wayarsa ya kira shi, amma har ta yi ringin ta gama ba a ɗauka ba. Sai kawai ya ajiye, shiru ya yi yana tunani. Ko asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa za a kai Hajiya Saratu, ko ya lallaɓa ta su wuce ƙasashen waje a gwada masa ƙwaƙwalwarta. Ji ya yi wayarsa tana neman agaji. Ya ɗauka ɗansa ne Mustapha. Ya ce, ya aka yi boy? Mustapha ya murmushi, barka da yini Daddy. Ya ce, sai yau ka tuna da ni? Ya ce, na isa Daddy wane ni? Ko ka manta ɗazu ma mun yi waya? Ya ce, haka ne, tsokanar ka nake yi. Ya ce, Daddy dama ɗazu mantawa na yi ya kamata a je gidan iyayen Izzat ko? Na faɗa maka 'yar Alhaji Habib Salga ce. Ya ce, na gan shi ran nan sun zo ofis ɗina shi da 'yan ofis ɗinsu. Har na ce ashe ɗana 'yarka yake so, ya ta dariya ya ce ai ya baka. Daɗi ya cika Mustapha, kada ka damu za a yi bikinka da ita, sai in sako maka ita a jirgi ko? Daddy na Allah ya biya maka, kamar ka san na bar Najeriya har abada. Kai kaɗai nake da shi Mustapha, kana nufin za ka rabu da ni da dangina? Na fi so ka huce zan kawo maka ziyara mu zanta. Ya yi murmushi ya ce, Daddy ina kewarka ina son ganinka, don dama da son ka na rayu. Suka yi sallama suka aje wayar. Izzatu rayuwarta ta yi ƙunci saboda rashin abin sonta a kusa, don ma Surayya na kwantar mata da hankali kuma sukan raba dare suna chatting suna soyayya, suna samun ci gaba ƙwarai. Yau ma kamar kullum tana online ta gan shi ta ce, ya kake? Ya ce, ni kin ganni na yi aiki na gaji, amma ke na san yanzu kina kwance. Murmushi ta yi ta ce, ya aka yi ka sani? Ya rubuta mata, jikina ya bani. Ta turo masa, ko ka san 'yan gidanku sun turo ranar Lahadi za su zo? Amma na ji daɗi na kuma yi murna. Ta ce, in an ce can Gombe za su. Ya ce, ai kina da babban matsayi ko birnin Sin ne za a je neman aurenki. Ta murmusa ta ce, wai ko kana damuwa da rashina? Ya ce, sosai ma, amma da jin daɗin kalamanki da kullum za ki faɗa min. Ta tura masa hoton hawaye. Ina ma ina da kunne in ji muryarka, don na san za ta yi daɗi. Ya tura mata, ki daina hawaye, duk wata cuta a duniya tana da magani, kada ki damu. Ta ce, babu komai, ko haka Allah ya bar ni na gode masa. Musti kada ka guje ni, ina son ka, son da ban taɓa yi wa wani ba. Kada ka guje ni ko da ka ji ajalina, na yi alƙawari zan gaya wa duk wanda zai aure ni gaskiyar lamari, saboda gudun tijara a zamantakewar aure. Kada ki damu, ko ya kike ina son in tabbatar miki ni da ke mun dace. Ta ce haka ne, batiri na ya yi low sai gobe. Ya ce shi kenan matata. Iyalan Hajiya Hadiza sun taru don su kwantar wa da ma hankali, amma hankalinsu ya yi masifar tashi da suka ji matar Alhaji Abdulmajid ce, domin yana daga cikin manyan attajiran ƙasar nan kuma babu ruwansa da girman kai. To amma abin nufi komai na yanzu duk abin da za ka yi muddin kai talaka ne to kai ne a ƙasa. Sun shirya yacce za su samu lauya kafin lokacin shiga kotu. A wannan lokacin ne Baba Halima ta ce Hajiya Hadiza ta taɓa damuwa da damuwarta. Shi kam Malam Bala ya je duk ya sanar da 'yan uwansa sun yi wa lamarin addu'a domin sun san duk da nasu ne, to ya ma za a yi su ɗauki Mubarak su ba da yaro na gari, kai ai abin akwai mamaki. Baba Halima wato ma sam ta kasa kwantar da hankalinta, ta hana kanta sukuni duk ta damu. 'Yan uwa da dangi da mijinta duk suna ta ba ta haƙuri amma sai ta ce shari'a saɓanin hankali ce. Ku rabu da ni, ni kaɗai na san irin tunane-tunanen da zuciyata take yi. Har rubutu Malam Bala ya sa aka yi mata don zuciyarta ta samu natsuwa. Mubarak ya same ta zaune kan sallaya hannunta riƙe da Alƙur'ani mai girma. Ta ajiye ta juyo gare shi ya ce, ma zan tafi gurin aiki. Ta ce, ka san gobe ne shiga kotu? Ya ce, na sani. Hawaye ya zubo mata. Mubarak ni ce uwarka, ba ni da wani ɗa a duniya da ya fi ka. Ni ma ba ni da iyayen da suka kai ku, ki daina damun kanki, a sa a yi bincike, ko ƙarfin kuɗi ya sa an ba su ni ba zan so su ba. Ke ke ce uwata wacce ta sha wuya, haƙiƙa ba zan taɓa haɗa ƙaunar ku ke da Baba da wani ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, mu je zuwa. Suhaila ta zo gidan ma cike da kayan arzikinta, les da shadda da atamfa da flashu ta kawo mata. Yini suka yi tana kwantar mata da hankali. Da za ta tafi ta ba ta kuɗi 10,000. Ta yi godiya ta kuma ba ta 5,000 ta ce ki ajiye wa Baba. Ta ce na gode Suhaila, Allah ya zaunar da ke lafiya. Kin same ni hankalina ba a kwance ba da na daka miki yaji na yi miki garin awara. Ta ce kuma ina so ki bari sai wani zuwan. Kafin in zo zan aiko ki yi min. Sai magariba ta tafi. Ta yi ta jan lokaci don su haɗu da Mubarak amma sam ba su haɗu ba. Iyayen Mustapha sun je maganar auren Izzat, kai tsaye Gombe aka nufa da su don neman auren. Za su kai kuɗin zance da gaisuwar iyaye. Sun isa wani gari wai shi Katungu, wai don ma da motoci masu numfashi suka je.
An karɓe su hannu biyu don an nuna musu karamci. Sun kai 500,000, iyayen Izzat sun nuna ba za su karɓi kuɗi da yawa ba, sun fi son albarka, su kuma sun nuna a karɓa babu komai. Sun san ai gidan manya aka je neman aure, sun yi sallama da su sun nufo hanyar Kano cike da ganin irin karramawar da aka yi musu. A yau kotu a cike take da jama'a ana ta shari'a. Makanta a ƙasa tana yi wa Hajiya Saratu Allah ya isa, don tun da take ko ta hanyar kotu ba ta taɓa bi ba, balle ta shiga ciki. Yau ga shi ana ƙararta. Ji ta mai gabatar da ƙara ya ce, "Ina Malam Bala da matarsa Halima?" Suka fito cikin shiga daidai sannan aka nemi Hajiya Saratu. Ita ma ta fito aka gabatar da shari'a. Hajiya Saratu tana ƙarar Malam Bala da mai ɗakinsa Malama Halima akan tana zargin ɗansu Mubarak ɗanta ne da ta haifa da cikinta. Alƙali ya ce, "Malama Halima, kin ji zargin da ake maki." Ta ce, "Ni ce mahaifiyar Mubarak, ɗana ne da nake da shi ƙwalli ɗaya." Sai idanuwanta suka kawo ƙwalla ta ce, "Ɗana ne. Ba na tantama ni na haife shi, na raine shi har zuwa yanzu da suka haɗu da ɗanta. Shi ne tana ganinsa ta ce ɗanta ne." Alƙali ya tambayi Hajiya Saratu ko kina da shaidar cewa yaron nan naki ne? Ta ce, "Tun da na haifi ɗana Mustapha zuciyata ta cika da kokwanto ko ɗana ne. Dalilin da ya sa ban taɓa jin son sa ko sau ɗaya ba, hasali ma komai nake masa dauriya nake. Kullum cike nake da tunani gami da addu'ar Allah ya bayyana min gaskiya. Kwatsam sai ga Mustapha da Mubarak sun zo, to a wannan lokacin da na yi ido biyu da shi na tabbatar ɗana ne. Shi ya sa na kawo abin kotu don hukuma ta karɓar min yarona ta bani." To yanzu shi mijinki ya san da wannan maganar? Ya sani, sai dai bai amince in zo kotu ba, don shi ya ce ba shi da ɗan da ya fi Mustapha. Ni ma kuma ina ji a jikina Mustapha ba ɗana ba ne. Alƙali ya rubuce-rubuce ya ce ya ɗaga sauraron ƙarar zuwa 21 ga watan uku, wato watanni 2 kenan. Jama'a da dama sun soma mamaki, don abin ya girgiza duk wanda yake kotun, don ana mamakin wannan murɗaɗɗen lamari. Hankalin Alhaji Abdulmajid ya tashi, don bai ɗauka zancenta da gaske ba ne. Sai da abokansa suka rinƙa tambayar sa wai Mustapha ba ɗansa ba ne, ya ce ni ne na haife shi, kawai huɗubar shaiɗan ce ya yi mata, kuma kanta ta yi wa, to sai me? Abokansa suka dinga sanar da shi wannan lamarin. Ranar bai rintsa ba, a yau ya tabbatar Mami so take ta wulaƙanta shi a idon duniya. Lallai zai nemi hirji tsakaninta da shi. Yana kuma roƙon Ubangiji ya bayyana masa gaskiya, kuma Allah ya sada shi da iyayensa in dai ba su ne suka haife shi ba. A babban filin saukar jirage na ƙasar Turkey jirgi ne ya sauka, mutane na fitowa. Alhaji Abdulmajid sanye yake da manyan kaya na ƙasar Hausa, jama'ar da suke fitowa a jirgin duk yawanci 'yan ƙasar ne. Kana ganin sa ka san cikakken ɗan Najeriya ne kuma Hausa Fulani. Bayan ya fito ne ya tsaya mota ta zo ta ɗauke shi zuwa garin Istanbul. Yana ji a ransa zai ba wa Mustapha mamaki don ya san zai ji daɗin ganinsa. Yana son ya nuna wa Mustapha ƙauna da soyayyarsa don ya san shi ne ɗan da ake so. Mustapha na zaune yana cin abinci gefensa lemu ne, ɗayan gefensa babban amininsa ne Ahmed. Su haka suke kiran Ahmed Ahmad. Ya dubi Mustapha ya ce, Mat, haka Turawa suke kiran Mustapha, kana nufin ba za ka ba? A gaskiya ba ka kyauta ba. Zai girmama muka ce ba za ka ba. Da yake wani abokinsu ne ya shirya musu shan shayi, don su wannan ba ƙaramar karramawa ba ce mutum ya gayyace ka shan shayi. Ya ce, kawai yau jikina ne babu daɗi. Ahmad ya ce, na kula da kai kana son sanya damuwa ne a rayuwarka. Kai kamar ba malami ba. Suna cikin maganar suka ji ruwan sama da nokin. Suka ba da damar shigowa, kamar a mafarki ya ga mahaifinsa. Ya miƙe da gudu ya rungume shi ya ce, "Daddy na, baka ce min ka taho ba. Ai da na je na ɗauko ka." Ya ce, "Ai dama so nake yi ka gan ni kwatsam." Wayyo daɗi Daddy, barkanku da isowa. Ahmad ya taso ya rungume Daddy suka dangwara kai suka haɗa kai. Dama wannan ita ce gaisuwar mutanen ƙasar Turkiyya. Ya zauna suka gaisa. Ya kira yaran gidansa Mirati ya shigo da sauri, yana ganin Alhaji ya yi masa gaisuwa irin ta 'yan ƙasarsu. Sannan ya yakice da sauri. Alhaji ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya sanya ƙananan kaya ya fito. Ya tarar Mirat ya fito shi ma yana jera kayan abinci. Alhaji ya yi murmushi ya ce, "Sannu da aiki. Har ka gama?" Ya zauna yana ci Mustapha na gefensa. Alhaji ya ce, "Ina Ahmed?" Ya ce, "Ya fita. Amma Daddy, na ji daɗi da zuwanka sosai, saboda ka zo a lokacin da nake buƙatar ka." Ya yi murmushi ya ci ya yi hani'an sannan suka fita tamkar abokai. Don gaskiya shigar ƙananan kaya suka yi, ya je gurin Jasmine familin su, da yake duk 'yan ƙasar kowa da sunan family ɗinsa a ƙarshen sunansa.
Babban family ne kuma tare suke kasuwanci shi da mahaifin Ahmed, wato Ahmed Jasnin. Haƙiƙa mutanen Turkey mutane ne masu karamci da nuna soyayya, haka nan mutane ne masu masifar son 'ya'ya. Shi ya sa Mustapha ya sanar da Ahmed matsalarsa abin ya girmama, don sam ƙwaƙwalwarsa ta kasa ɗaukar zancen. Mohammed Jasnin ya riƙe muƙamai da dama cikin ƙasar Turkey. Duk da dai ita ƙasa ce ta haɗin gwiwa, ma'ana dauloli da yawa sun mallake ta, kamar Girkawa, Rumawa, Usman, mafi yawanci a al'adar Turawa su ke da ta mutanen Asiya. Mohammed yana ganin amininsa ya rungume shi suka yi gaisuwar nan irin ta mutanen ƙasar. Jikinsa a kasalance da bujen wando da jar hula ya yi dai shigar gargajiya irin ta ƙasar. Sun hau bene na 20 don ƙasar ta samu ci gaba, don gininsu irin na zamani ne, benaye ne, wani irin ƙayataccen falo suka zauna. Don dama su mutanen Turkey sun shahara a furnitures. Mohammed ya ce, amma ba ka sanar da ni zuwanka ba, kuma gobe akwai mitin da za mu yi da ma'aikatan kamfanin furnitures mu. Ya ce, ok, ga shi na zo a daidai. Ya ce, i, ai da Met ne zai wakilce ka. Ai da ni da shi duk ɗaya. Sun jima suna hira don sai da aka shirya musu shan tea don karramawa da daddare. Suna zaune Mustapha yana kan kafet, dadinsa na kan kujera. Mustapha ya ce, ashe Momi da gaske take cewar ni ba ɗanta ba ne, tun da ga shi ta kai ni ƙara. Ya ce, a'a ba kai kaɗai ta kai ƙara ba, akwai dai mamaki. Ya ce, ni ma abin da yake damuna. Ni ma kotu ta kawo min takarda in bayyana ni da kai, wannan shi ne maƙasudin zuwana. Kada ka damu, amma ko kai ɗanta ne ko ba ɗanta ba ne ba, na yanke igiyar aurena a kanta. Mustapha ya yi saurin kallon baban nasa ya ce, Dadi bai kamata ka yi haka ba, kana so na, ni ma yanzu na soma shakka a kan komai. Don Allah tun da bata sani ba, ka bar maganar saki, tun kafin a haife ni fa kuke tare. Ka rabu da ita. To Mustapha na ji, yanzu za mu koma tare ni da kai. Ya ce, ina da muhimman abubuwan ci gabanmu a nan. Ka yi haƙuri zan halarci zaman amma ba tare za mu koma ba, tunda akwai lokaci. Shi kenan Allah ya kai mu. Washegari sun zaga kamfanonin can sun halarci mitin kai tsaye suka nufi Zafa. Wajen shaƙatawa ne suna zaune Dadi ya ce, af, na manta ban sanar da kai ba an baka Izzatu. Ya runguma Dadi ya ce, har mun sanya rana watanni 5. Ya yi murna sosai har farin ciki na neman ya mantar da shi a matsayin da yake. Tunaninsa ɗaya kada iyayen Izzat su ji su sauya bashi, tunda takamaimai shi an rasa ko ɗan waye. Ma gaba ɗaya hankalinta ya tashi don abinci ta kasa ci. Shi kansa Mubarak ya koɗe ya jeme in ka gan shi kamar korarre. Don zai baka tausayi, ga zance ya cika gari ko'ina maganar ake. Ma ta dubi Malam Bala cikin kuka ta ce, da na san dawowarmu cikin birni zai kawo min matsala da ban dawo ba Malam. Ko mu gudu? Ya ce, ya za mu gudu, mun zama marasa gaskiya kenan. Ta ce, ina jin tsoron shari'a da mai arziki, ka kalli shigarta da kallon da take min, ina jin tsoronta. Wallahi ina tsoron in ta raba ni da ɗana zan mutu, wallahi rasa ni za ka yi, zan iya mutuwa. A lokacin Mubarak ya shigo ya ce, ma kin taɓa ganin yacce aka raba jini da tsoka, ni da ke ba za mu rabu ba, kin ji ma ɗina. So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.